بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ولجميع المسلمين: باب المداراة مع الناس. ويذكر عن أبي الدرداء: إنا لنكشر في وجوه أقوام وإن قلوبنا لتلعنهم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن ابن المنكدر قال حدثه عن عروة بن الزبير أن عائشة أخبرته أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: إذنوا له، فبئس ابن العشيرة أو بئس أخو العشيرة. فلما دخل ألان له الكلام، فقلت له: يا رسول الله، قلت ما قلت ثم ألنت له في القول. فقال: أي عائشة، إن شر الناس منزلة عند الله من تركه أو ودعه الناس اتقاء فحشه. وقال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب أخبرنا ابن علية أخبرنا أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة أن النبي صلى الله عليه وسلم أهديت له أقبية من ديباج مزورة بالذهب، فقسمها في ناس في أصحابه وعزل منها واحد لمكرمة، فلما جاء قال: كبأت هذا لك.
Kaga an masa aiki Alai Ɗanladi.
قال أيوب بثوبه وأنه يريه إياه، وكان في خلقه شيء. رواه حماد بن زيد عن أيوب. وقال حاتم بن وردان قال حدثنا أيوب عن ابن أبي مليكة عن المسور: قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم ألبية.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon zama a wannan majalisi mai albarka, masallacin Usman bin Affan, Gadon Kaya, Kano, a yau yadda aka saba daren Litinin, yau Lahadi 10 ga Rabiul Akhir 1438 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 8 ga watan Bature, watan 1, 2016 miladiya. 2017 ko an sake shekara miladiya. Kafin mu fara karatu, don kar in manta, bari mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ga ɗan uwanmu wani cikin jami'ai yan hawariyun da koyaushe tare da shi mai karatu, Haji Ɗanladi, yana asibiti yau an masa operation. Ina jin a waje ne ko wace ƙasa ne, da ƙasa da ya tafiya da wani ciwo da yake ƙoƙarin a masa wannan, kuma yau ɗazun nan aka ce man an shiga da shi, kuma muna sa ran yanzu an gama. Allah ya sa a yi a cikin nasara, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne a gare shi, kuma ya dawo da shi lafiya, ya sami iyalansa lami lafiya. Kowa da bukatarsa da ciwonsa, Allah Ubangiji ya biya, Allah kuma Ubangiji ya yaye, ya samu cikin masu sa'ada a duniya da kuma lahira. Muna babun alam bisati ila nas a cikin Kitabul Adab na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ya yi babi na shimfiɗa fuska ga mutane, sakin fuska ga mutane. Mun yi hadisi ɗaya a cikin babin inda ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa wani ɗan yaro ƙanin Anas yana masa wasa da dariya, yana ce masa: ya aba Umair, ma fa'alan nughair, ya kai baban Umair, hadda alkunya, wanda daga ji ka san aka ce yaro aka masa alkunya, ka san wasa ne da haka dan tareraya, tunda ai bai haihu ba tukunna, ko iya suka sa mishi ko shi annabi ya sa mishi. To annabi da yana ce masa aba Umair, ma fa'ala nughair, suna wani dan tsuntsu ne da ya kasance yana son shi, yana wasa da shi, kuma aka ce tsuntsun ya mutu. To hadisi na gaba wanda yanzu na'am har an karanta shi a wancan satin. Imam yake cewa haddathana Muhammadun qala akhbarana Abu Muawiya qala haddathana Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat Kuntu al'abu bil banati inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Na Aisha, Allah ka da gare, take cewa na kasance ina wasa da ƴan tsana ko ƴan tsanoni, ƴaƴan ƴan tsana a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tana gidan Annabi shekara 9, 10 ko aka tare da ita, kuma tana wasa da ƴan tsana, ƴan bebi, tana wasa da ƴan bebi. Shi kansa wannan wani abin ban mamaki ne a irin yanzu, ba kowa zai iya wannan tarere ba. Mata aure ce, ta kai girma irin na mace da hatta zaman tana da miji, ta yi shekaru ana renanta bayan an ɗaura aure, har an ga cewa yanzu lokacin da za a kai ta gidan miji ya yi, kuma an kai ta gidan miji, amma bata gushe ba tana wasa da yan bebi. Kuma mijin nata jagora, shugaba, babban mutum irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana kallanta. Kuma ba ma iyaka nan tsaya ba, ta ce wa kan li sawahib bil abna ma'i, ina da ƙawaye suna zuwa su taya ni wasan. Ƴan ƙawaye, ƴan ƙananan ƴan mata irin ta suna zuwa cikin ɗakinta suna taya ta wannan wasan. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala yataqamma'na minhu. Sai ya zamanto idan Annabi ya shigo sai su dinga jin tsoro ko kunya, su dinga ainihin kaucewa, suna ɓoyewa gabarinsa sallallahu alaihi wa sallam. To amma shi bai barin su, fa yusarribuhunna ilayya, sai ya dinga fito da su na lallasa su, yana ainihin turo min su, fa yal'abna ma'i, su yi wasan a tare da ni. Na wannan karewar da shimfiɗa fuska kenan ko? Shimfiɗa fuska an ce ta fita tabarma. To ya shimfiɗa musu fuska, ya musu lale maraba, har yana ƙarfafa musu gwiwa kan cewa su taya matarsa, ‘yan lelansa na Aisha radiyallahu anha, su taya ta ainihin wasa. Wannan darasin cikinsa yana da yawa, amma dai hannunka mai sanda ko ishara ta ishi ɗa kunya, in ji Hausa, ba sai an gaya maka dalla-dalla ba. Yani akwai abubuwa da dama da ya kamata mu kwaikwaya wajen mu'amala da yara. Ba ana nufin dama da a ƙyale yara su sakalance, su lalace, su zamanto wannan ba, amma dai a lokaci guda ana akwai buƙatar a yi musu ainihin tarbiyya za ta nuna musu cewa suna da wani amfani kuma ana ƙaunarsu a rayuwa. Haka ne an cewa in ka nuna naka so sai duniya ta ƙi shi ko, in kuma ka nuna masa ƙi sai duniya ta so shi. In ka nuna masa so akan rashin daidai ko ka nuna masa ƙi akan daidai, haka sai ta faru. Saka idan yaro ya abin kirki, ka nuna masa so, ka ji daɗi, Allah maka albarka, me zan siyo maka, a yi masa walima, a tara mutane, a jijjiga shi, a ɗaga shi, a fifita shi cikin mutane. Abin da yaro yake so kenan. Walima ɗin da ake yi in an izu 10, in an yi izu 30, in an sauka, haɗa wa yaro 10 da 20 ta arziki, a masa sabon ɗinki, a sai masa zayyana, wato a je a masa zayyana a allo, a tara mutane, sarki ya zo ko mutane su zo su ga duk taron nan don su aka yi. Ire-iren wannan abubuwa ƙanana ma, ba sai manya ba, kuma sai babban taro ba. Akwai buƙatar dai a saka mai yaro mara. To kuma a lokaci guda ba a karatu kawai ba, har wasan shi ma a ƙarfe shi ya wasa. Kamar da kowa ya sani, shi wasa wajen yaro halitta ce kuma yana da amfani, wato yana buɗe ƙwaƙwalwar yaro. Ana karanta yaro a wasan shi. A wasa ake ganin bayyawakin yara, a ɗaga shi ko kuma a ainihin a hana shi abin da ake ganin wanda yake ba daidai ba ne ba. To ga na Aisha a gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana wasa da ya tsana. Shi ma wani babin ne daban, wasa da ya tsana ɗin akwai maganganun malamai akan sauransu, amma dai zahirin magana mafi inganci shine cewa duk abin da yake koda na hoto ɗin ne ko irin wannan da yake na mutum butumi wanda yake babu alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da bauta, bal abu ne abin wulakantawa. Abin da yara za a bar yara, in yara ne suka ga wasan da shi ma za su tattaka shi ne, ko a masa fitsari, ko a masa kashi, ko a tofa masa miyau. Kaga zancen bauta bata taso ba a wannan abu, wallahu alam. To irin wannan dangin na wasanni da sauransu ba laifi a Ga yara a ba su. Har kiɗa, malaman da suke haramta kiɗa gaba ɗaya suna cewa da yara da mata suna da dama su kiɗa. Illa dai akwai kayan kiɗan da suke ganin kamar suna ziga ɗan adam da yawa, su fitar da shi daga hayyacinsa, ko kiɗa nau'in kiɗan ko da abin bugawa na halal ne, amma nau'in kiɗan da zai zama to ya kama da na fasikai, yana kwaɗaitarwa akan fasikanci ko waƙoƙi na fasikanci na batsa, irin wanda yanzu irin 'yan wasan nan fitinannu, kada in ƙara akan haka. Masu wasan kwaikwayon nan namu na wanda ake ta fama da su, to sun shige yanzu wasan kawai da kowa ya sani. Yanzu a cikinsu akwai mawaƙa, ba su da aiki sai waƙoƙin batsa, waƙoƙin alfasha, musamman rawar da suke yi. Ba sati biyu na fara ganin wani ɗaya daga cikinsu da ban zaci rashin kunyarsa ya kai haka ba. Na buɗe wata tasha, tashar da suke yaudarar mutane har su sa ma karatu, sa ma karatun wani ko dokta wani ko Shehu wani, suna sa karatu cikin malamai. Zan wulƙita sai na ga wannan abun ya ban mamaki sosai da gaske. Yaro haka da yana da karbuwa cikin mutane, cikin irin 'yan wasan nan, amma waƙa da rawan da yake yi na fasikanci, na fajirci, sai mutum 10 su haɗu da mace ɗaya akan abin irin wannan wajen yin wasan. Mutum 10 mace ɗaya, kuma an kewaye ta ana ta gwatsu. Subhanallah, yani wannan a ƙasar Hausa kuma a cewa ana raya al'adun Hausa. Ai Hausa ba Hausar Barbushe ba ce ba yanzu muke ciki ko? Hausa ce ta Kano. Yanzu Kano ta fi ƙarfin Barbushe, sai dai a faɗa a labari. Kano garin musulunci ne. An gaje wasu garuruwan wasu a dinga cewa wasan Kano ko fina-finan Kano. Haka nan makwatan mu suke cewa duk wata fitina da aka yi, ko a Kaduna aka yi ta, ko a Jos, ko a ina, ca suke wasan Kano. Saboda ana ganin kamar Kano ita ce tushe a cikin al'amuran. Ya kamata dai a san abin da za a yi. Akwai abubuwan da za a bar yaro ya aikata na sakata da walawa, yana iya zamantowa kamar wani ƙarfafa gwiwa ne a gare shi in yi abin kirki da yawa, kuma a bashi dama ya yi wasa da yawa. Shi yasa ni ina ganin wani lokacin da muke takura yara a karatu safe da yamma da weekends, kamar ba dole ba da abin da ake so ba. Wasu islamiyu suna da wannan al'adar, suna da manufa mai kyau. Yaro ya je makaranta tun safe ya kai ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, ya dawo ya tafi islamiyya, ya yi haka Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. To Juma'a, Alhamis, Juma'a kaga hutu ne. To sai kuma a ce akwai wani karatu na musamman wataƙila da yamma. Asabar da Lahadi shine hutu, shi kuma akwai ta Hafiz da safe tun safe ƙarfe 8 har ƙarfe 10, a har ƙarfe 2 ko ƙarfe 4 yamma. Akwai alkhairi sosai a shigaltar da yaro da ake alkhairi, amma akwai buƙata ya numfasa. Ɗabi'ar yaro sai da numfasawa. To amma iyaye suna goyon bayan wannan ne saboda kurin akwai hutawa a gare su. An tura yaro makaranta sai uwa sai ta bacci abinta da safe, ba ruwanta. Saboda haka wannan shine ke musu daɗi, ko shi uban ya ɗauke ta su tafi yawo su shakata, shi kuma yaro ko oho. To a dai dinga musu adalci, a dinga tunawa da su su ma a cikin irin wannan abubuwan. Allah ya samu dace. Mahallu shahid a nan, yadda Annabi sallama ya saka musu fuska su yi wasa, amma sun ji tsoro sun ɓoye, ya ainihin tattaro su, tattago su, ya haɗa su da ‘yar uwarsu na Aisha radiyallahu anha su yi wasa. Kaga tausasawa ga ɗa, tausasawa ga mata, tausasawa ga yaro nake so in ce, ba ita ba ‘yar annabi bace ba, sai dai a ce yarinya ce. Da ita da yara ‘yan uwanta, Annabi sallama ya ce a bar su dama su yi abin su. Ko wasu labarin ce an kiɗa a ɗakin ta ko? Sai na Abubakar ya faɗa, Annabi ya ce a ƙyale su ce abin su. Kiɗa suke a ɗakin manzo Allah sallama, yana zaune amma bai hana su ba, su yi abin su, yara ne. Ana wasa, ana irin training ko dai wani abu kamar wasa da makami. Annabi sallama ya gani ana yi, rawa ce, rawa ce ake yi, amma dai ana misalta yadda ake kamar amfani da makami ko kayan noma. Na bazatan ni hadisin Habasha ɗin nan, wannan yasfanun suna amfani da irin kamar fatanya ake ce mata, ko ya suna abin nan? Garma, da ake jefa garma a cefe, irin wannan suke. Annabi sallallahu ya kawo Aisha ta kallo har ta gaji. In aka kalla aka kalla, Annabi ya kalle ce yaya? Ta ce a'a. Mana mu tafi haka? Ta ce a'a, tukuna dai.
Mu tafi haka. Ta ce a'a tukunna dai. Ta ce ta ma gaji da kallon, amma dai abu ne irin na mace, so take mata su ji labari cewa ga ta Annabi sallama, annabi ya kare tana kallon abin da ake a masallaci. Haka an ƙara mata matsayi da daraja a idon mata. Shahid, akwai abubuwa da yawa da masu sallama ke ba kuma sai gidan annabi kawai ba, wasu ma sun yi, kamar wacce ta ce in annabi ya dawo za ta yi masa waƙa. Budurwa ce matashiya, ta zo ta fara yin waƙa ta, tana yi tana yi har ta faɗi wani, annabi ce a'a, ku ce da waƙa ku amma ban da wannan. Wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi, a cikin mako annabin da ya san abin da za a yi gobe. Annabi ce a'a, ku ƙyale wannan magana, ki ci gaba da waƙa ki da kike yi. Sanda zuwa annabi, annabi muna kaunaka, muna son ka, mai haske mai kyau, shikenan wannan duk ki faɗi abinki. Amma aka shige nan annabi ce a'a, banda haka, banda
Masu cewa ranar idi ne wannan.
ko ranar idi ko biki duka ya zo. Ranar idi an yi, kuma a aure suna yi, kuma irin wannan na wasan ba idi ba wannan ɗin. Wannan tsanantawa ce ta wasu malaman ku suke su tsananta. Ba wani bambanci tsakanin aure da su mata da yara suna da ran da ba sa biki, sai ran da ake karatu, ta kila karatu yayi yawa. Amma duk Weekend in ka zo ka ƙyale su biki su wasa, daidai daidai suke da su haka. In kana da kuɗi, duk weekend ka kai su children park, ko da uwar da 'ya'yan su je su tsalle tsallen su kewaya a kansu ya jujjuya, abin da na gajiyar satin ta sauka, sai a shiga Litinin fresh da ƙarfin gwiwa. Ba matsala ba ne ba, ba matsala gaskiya a ƙyale su, amma dai ya zamanto guri da yanayi mutum zai iya iko. Shi yasa kamata a ce mutanen kirki suna shiga cikin irin an dan taba gwada haka, ana dan gwada haka, misali a Alfurqan wani lokaci ana danyi, wani lokaci Hanan ana danyi, a dan bawa yara dama wani lokaci a zuwa irin wannan abubuwan. To kamata ya ce akwai guri da za a zamanto akwai manufa, akwai tarbiyya. Haka yan Saudiya suke, duk abin da mutanen banza suka ɗauko, wanda wani lokacin me yasa mutanen banza suke sauri su ɗauke shi? Saboda akwai neman kuɗi a ciki, ko wataƙila akwai asalin abu an samo shi ne wajen ko Turawa. Yanzu wannan Children Park ɗin ai wajen Turawa aka same shi, mu dai a wannan zamanin. To saka idan yan boko da wasu shirme sun ɗauko suna abunsu, su yi afuwa yan boko, amma dai an san me nake nufi. Sun ɗauko suna yin abun, to a Saudiya sai ga tarab mutanen kirki masu manufa ta addini su ma sun irin wannan irin nasu. Idan can ana yi cikin lalacewa da haɗuwan maza da mata, nan sai ga an tsaftace shi, ana ɗan gyarawa gwargwadon iko. To irin wannan abubuwan da ya kamata a ce mutane suna ƙoƙari su yi. Har harkar otal baki ɗaya, harkar otal baki ɗaya mutanen maza sun yawa a cikinta, amma ta zama larura a yau. Kowa yana buƙatar otal. Za ka je gari huɗu biyar da yan uwanka a garin, amma ba za ku sauka sauka a wajensu ba, saboda yanayi ka da kuncin rayuwa da sauran abubuwa. Za ka ba za ka je, dole ka samu dan otal ka dan kwana ɗaya da kila kwana biyu kamar to. Amma an ka je otal din duk sai ka ta ganin kuma abubuwa munkarat, zuciyarka ba ta so ba. Inda a ci mutanen kirki su ma sun yi carab, sun karɓi irin wannan sana'ar, sun gyara ta, akalla in akwai na banza 10, kuma akwai mai kyau guda ɗaya da za ka iya zuwa ka samu sauƙi a zuciyarka. Yana da kyau mutane su yi wa kansu irin wannan gatan. Wallahu a'lam. To sai babi na gaba, babul mudarati ma'an nas, babin da yake magana akan mudarati tare da mutane. Mudarati da Hausa ban san kalma ɗaya da za in fassara ta da shi ba. Yi wa mutane kyakkyawan mu'amala tare da cewa akwai saɓani tsakaninku, saɓanin manufa tsakaninku, shine mudarati. Larabawan yanzu suna ce masa mujamala. Mujamala akwai ta biza da ke cewa biza ta mujamala ko? To mujamala dai baki ɗaya da mudarati kusan ma'anarsu ɗaya ne. Shine ka kyautata wa mutane ba tare da cewa manufa ku ta zama ɗaya ba, ba tare da cewa mutanen sun yi abin da ya kamata ba, amma saboda ta manufar, ko don ka gyara su, ko don ka ja hankalinsu, ko don ka tsira daga sharrunsu, sai ka kyautata musu. Ba sai ka ɓata rai ka zazzage su ko ka baikatin ka daina musu magana. Aka musu magana, ka musu murmushi, su dariya, amma ta ciki na ciki. Idan kai haka don addini ko don duniyar ka ba tare da ka sai da addininka ba, kayan mudarati. Amma idan ka sai da addininka Ka wulaƙanta addininka, ka bar farilla addininka ko wata sunna mai muhimmanci a addininka saboda ka kyautata musu, saboda ka zauna lafiya da su, to a lokacin shine mutum ya shiga babin mudahana. Wa dulau tudhinu fayudhinun. Wannan siga ce ta kafirai da fasikan mutane wanda suke sakaci da addini domin wato ainihin wato wannan. Saboda haka mudarati tare da mutane shi ma zai bayani a nan wajen. Ibn Hajar a wani waje na cewa mudarati shine badalu duniya li salahi dini aw duniya, shine ka ba da duniyarka, ka ba da duniyarka saboda gyaran addininka ko gyaran duniyarka. Kana da buƙata a wajen mutanen, kana so ka kira su zuwa ga addinin Allah, kana so addinin Allah ya tsira a wani stage, a wani guri, har a ƙara gaba tukuna kafin abubuwa su ƙara ƙarfi. Ba laifi ka nuna musu in dai kai kurin duniyarka za ka bayar, duniyarka za ka bayar kamar yaya? Ma'ana in ka so kai kace-kace da su, ka ɓata musu rai, za ka fi samun izza, za ka bi jin cewa ka huce, ka rama, ka yi musu daidai da su, ka ɗauki mataki. Haka za ka ji a ranka, musamman kana da kima ɗin, kana da mutunci ɗin, kana jin ka isa ɗin, to bar ka tabbatar musu cewa kai fa ba kan wallasa ba ne ba, kai ka fi ƙarfin reni, ka wuce nan irin wannan. To sai ka haƙura da wannan izzar taka, sai kai faran-faran da su, ka haɗiye. Kana ji suna faɗan bagaƙen maganganu, wataƙila kai ɗan APC ne, APC take ko yanzu ko APC, su kuma NPDP ne. Shikenan, ai zage-zagen a zagiwa ne, a zagiwa ne, kana ji ka haɗiye. Amma kai ba ne saƙon da ya zo da ya kawo ka nan wajen ba. Abin da ya kawo ka wajen addini kake so a taimaka, so kake a gina wani masallaci, so kake gina a taimaka wata makaranta, so kake a taimaka wasu marayu. Ba laifi da kila in kai faɗa a lokacin, shikenan kurin a watsi, shikenan ko? Haka wannan manufar ta ga amma ba ta samu ba, sai ka ta yaƙe a lokacin abin da ya kamata, sai ka ta yaƙe. In ka iya ka faɗan kalma ɗaya ko kalma biyu ka ce ai su 'yan siyasa sai a hankali, shikenan. Kai dai baka ce eh 'yan siyasan nan su wani su wani mutanen banza ne, kuma baka ce baka ja da su ba, ba shikenan ba, an wuce wajen. Amma dai zaka ji duniya ka, ma'ana ranka kai rabar ranka an takura maka, ana zagin wani mutum da kake so yake da kima idanka, wataƙila ma ya taimake ka, wataƙila ma ɗan uwanka ne, sai ka haɗe ka wuce wajen. To in dai dan wani abu na addini ko dan duniya ka kai za a taimakawa, kai ne mai buƙatar, shikenan ba laifi kai mudarati a irin wannan wajen. Wataƙila ba kai za a taimaka ba, wani naka ka kawo za a taimaka. Ka je neman aure, ka je neman aure misali, neman auren wani ƙanin ka zai aure, ko wani ɗan ɗan uwanka ko wani abokinka ka je neman wa aure, sai ka ana ta zagi a wajen, ana ta faɗan maganganu akan wasu mutane masu kima ko masu mutunci ko wata ƙasa ko wani shugaba ko wani abu makamancin wannan. To a lokacin ka haƙura, ka haƙura don kawo maslahar da ake nema, ka haɗiye, shine mudarati. Amma idan aka taɓa addini kuma ka tabbatar da cewa ba ka da wata masaka tsinke, ba uzuri, ba wani lokaci, ba wata gaba ta wannan gyaran in ba wani lokacin ba, to lokacin dole ne ka fito fili ka yi abin da ya kamata da uslubin da ya dace daidai ikonka, a faɗa gaskiya, a tsage gaskiya, a sanar da mutanen na, a faɗakar da su, ko a taka musu burki, a musu bacin rai. Shi mun faɗa a baya, amar bil ma'ruf na al munkar ya saba da matsayin mutum a wajen. In kai shugaba ne, in kai wani babba ne, ana jin nauyinka, ana jin tsoronka, ana jin kunyarka, akwai abin da zaka yi da yawa. A kowane lokaci zaka iya magana, za a saurare ka. Idan kuma ba haka kake ba, kai din watakila ya ku bayi ne, maimakon a ɗaura kashi sai dai a ɓata igiya. A lokacin ai bai kamata ka shiga wannan abu, sai dai in ya zamanto dole dole nukutar da an yi abin da yake kurin ko ka mutu ko kai rai ne, wannan kuma wajensa daban. Kamar lokacin da aka zo ana jarraba addini, ana so a canza addini, kai kuma kai ne kadai mutumin da zai iya wannan bayanin addinin a lokacin. Ba yanda za a yi, in aka bar nan wajen ba a wannan bayanin ba, addinin ya shiga uku, ya lalace, an ɓata al'amari, za a je a wani babban na. To a lokacin dole ka sai da komai har ranka ka faɗi ka kare addinin Allah subhanahu wataala.
Shine irin abin da muke ji an Imam Ahmad bin Hanbal ya tsaya kai da fata akan cewa Alqur'an makhluq ko kuma ghair makhluq. Ce Alqur'ani halitta Allah ce. Yace za a ce Alqur'ani halitta Allah ce? Ilimin Allah ne a cikin Alqur'ani. Ilimin Allah halittacce ne? Allah ne halicci iliminsa? Fararre ne? Ilimin Allah dawwamamme ne tare da dawwama Allah subhanahu wataala. Saboda haka Alqur'an ghair makhluq, kalamullah ghair makhluq. Aka ja, aka ja, aka ja, aka kashe mutane, aka kori mutane, aka ɗaura mutane, aka tsiraita mutane, ba abin da ba a mutane ba akan wannan abin. Wasu da yawa suka koma suka miƙa wuya, suka haƙura, suna ta tawili kamar da ake rawaitowa. Ko an tambayi malami sai ce annan kitabullah makhluq ko ghair makhluq, sai ce me yake ce hadha makhluq, sai dinga haka hadha makhluq, ma'ana wai wannan dan yatsan nasa abin halitta ne. Sai kuma sai su ɗauka cewa nufin haza alqur'anin yake nufi. To dai to kaga wannan dai aiwa ya fahimta, sai dai daga baya zai bayani ko. Amma su ji daɗin cewa to Imam Ahmad bin Hanbal sai ga cewa shi in bai tsaya akan wannan kadamin ba, bai tsaya akan wannan gaskiyar ba, ba ka masa a lokacin. Duk manyan malaman da yawa sun rusuna, sun miƙa wuya, buri yawo da ake cewa, ko sai sun karɓi kyauta ko abin da duniya, ko kuma sun ji tsoro, wasu an doke su, wasu an razana su, wasu an kidnapping ɗin 'ya'yansu, ko shi kenan sai suka daina, sai suka miƙa wuya, suka shiru aƙalla. Shi ko duk masa tambaya dubu sau miliyan sai ya faɗi wannan magana, Alƙur'an kalamullah ghair makhluq. Za mu kashe ka, ci to sai me? Za mu ɗaure ka, sai me? Aka doki Imam Ahmad bin Hanbal, aka zane shi, aka tsare shi, aka kwashe littafansa, aka hana shi tahdithi, ba da hadisi, abubuwa da yawa kan wannan ya tsaya. Amma duk wani abun da wa Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin mutane masu biyayya ga shugabanni, matuƙar biyayya, ba abin da za a yi daga kara aya da jama'a bayansa ba iyaka. Duk alhadisi duniya a lokacin ba su da kamar Ahmad bin Hanbal, ko ina suke a cikin duniya alhadis suna Ahmad bin Hanbal ya fita shi, amma ya haƙura, bai ce ku zo a yi tarzoma, ku zo a yi kaza, sai akan wannan zai, amma ba zai bar gaskiyar ba sai ya faɗe ta. To irin wannan in an kai wannan matsayin babu yadda za a yi. To amma mudarati abu ne mai kyau a cikin rayuwa domin cimma manufa ta alkhairi, amma banda canza addinin Allah subhanahu wataala. Shine bambancin ta da taqiyya ta Shi'a. Taqiyya ta Shi'a su kome za ka iya yi a Shi'a, kome za ka iya yi, ba ma su ta zama musu ma wato ainihin dole, ko ba tsoro sai ka yi ƙarya, wai saboda ka saba in ka je gurin tsoron. Haka suka ci, dole kai tirenin ɗin ƙarya. Shi yasa ɗan Shi'a ba ta taɓa faɗin, ba ta taɓa zama mai gaskiya ba. Shine babban illar rayuwarsu, babban illar addinin da aka koya musu shine ƙarya, ya zama musu ɗabi'a, ya zama musu hali. Ɗa da uba ana yaudarar juna, kowa dole yi, saboda wai in yanzu muna cikin aminci ban yi ƙarya na saba da ita ba, to in naje cikin tsoro kuma cikin haufi ya zan yi in saba da ita. Imam kamar Ja'far Sadiq, babban mutum, sun ce ya karanta da Imam Malik, ya karanta da Abu Hanifa, amma Abu Hanifa zai zo wajensa almajirinsa. Abu Hanifa shi ma kansa gwamnati ba wani cikakken shiri, shi ma neman sa ake lokacin a masa ya bulala, a dan jefa shi kurkuku, a yi wani duk an masa. Malik din shi ma haka. To amma kamar wai Abu Hanifa ya je wajen Ja'far Sadiq ya zo na dinga lankaba masa ƙarya. Kamar ya an zo an tambayi Ja'far Sadiq, ya ce kai a gaban Imam za ka yi min tambaya irin wannan? Wai shi Ja'far Sadiq ya sauka da kan matsayinsa na malami yake girmama Abu Hanifa, ya ce a gaban Abu Hanifa za ka yi min wannan tambayar? Ga malamin ahalu Kufa, ya yi masa kirari, ya ce bismillah, kai za ka amsa mana. Abu Hanifa ya ce a sai ka amsa masa wannan, ai ɓangaren ka ne. Abu Hanifa ya saki jiki, ya bayani, ya bayani, ya bayani, ya ce Allah saka da alheri, in Ja'far Sadiq, in ji su fa a ƙaryarsu. Sai bayan Abu Hanifa tashi ya tafi, sai Ja'far Sadiq ya wuf, sai kirawo almajirin nan, ya ce me ya ce maka ma? Ya ce kaza, ya ce ce to duk ƙarya yake. Ce Imam, to ya zaka ce duk ƙarya yake, kuma ɗazu a gabansa ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ce ka rabu da su wannan mutane, in ba musu haka ai ba za a kai labari ba. To ya Abu Hanifa ba kowa ba ne, kuma wa ce dole sai ya ce Abu Hanifa ya masa tambayar? Abu Hanifa bai ce cewa ma ba zai amsa ba, yana girmama shi matsayinsa na malami, matsayinsa na jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai su haka rayuwarsu take.
Shi yasa mutu'a take tafiya a cikinsu da yawa. Da matan mutum ma zai je ta yi mutu'a, auren mutu'a da matarsa, tunda ita kurin in tana sha'awa an ce mata in shi mai auren ba namiji ne mai aure ba, to shi mai auren an ce kada ya bincike, kada ka bincika mai aure ce ko mara aure ce, karuwa ce ko ahli kitabu ce. Wannan su ne matan da ya haramta a wajen yan Shi'a. Su ba su yadda ka aure ahli kitabu ba, mace ba nasariya ba sai da ka aure ta ba, ko ba yahudiya. Dama zancen mai aure, dama duk duniya kuwa san mai aure masumiya ce. Haka nan in karuwa ce, sun ce ba za a aure mutu'a da ita ba, amma kuma kar ka tambaya. In kurin ka ganta ta yi maka, ka ce mata zan aure ki a ba su littafin Allah da sunnan manzon Allah mutu'atan, wataƙila rawun ɗaya ko rawun biyu ko rawun uku, duk suka sani, ko awa ɗaya ko awa biyu ko kwana uku, ko duk. To ga kuma ɗan kaɗan ciko ɗan, in kai manomi ne kaɗan ciko ɗan hatsi haka ko ɗan tafi ɗaya ka bata, in dai ta karɓa shi kenan ciniki ya shiga. Sai lokacin da ya yi kuma lokacin ba sai ka ce kuma kaya saki ba, shi kenan kuma sai tafiyar ta an gama. Ya wannan kuma a shi da aure ne. To haka suke cewa. To tunda an riga an wato ainihin gina abun akan ƙarya da yaudara, sun ce ba sai ka tambaya ba, ba abin da tambaye ka. Ta kaga in ta ɓoye maka, Allah ke hanya, ba abin da ba za a yi ba. Gaskiya rayuwar mutanen ba ta da daɗi, abin tausayi ne wallahi, wallahi abin tausayi ne. Mutum kana tare da mata kamar baka da tabbas ko kashi 1 bisa 10 baka da tabbas. To irin wannan Ahlus sunna wal jama'a min ab'adin nas min dhalik. Mu a wajen mu ƙarya haramci. Hatta mudaratin da ake magana za mu ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mudarati wa mutane, amma ba ƙarya a ciki. Sai dai ka haɗiye, ka kauce, ka yi tauriya, amma ba za ka fito da rat kai ƙarya ba. Wannan bai halatta maka ƙarya. Ƙarya ba ta halatta sai da an ɗauko makami za a kashe ka, ka tabbatar mutuwa ce, akwai ikon za a kashe kan, ko za a sa ka cikin wani mummunan hali, a saka a kurkuku, a yi ma kaza, a wulaƙanta ka a duniya. To wannan shine aka halatta maka, irin yadda aka halatta wa Ammar ibn Yasir ko ya faɗi abin da ake so ya faɗa na zagi ko makamancin wannan. Wannan shine kadai zai halatta maka kai kadai. Amma haka nan yana da su suke tunani wannan magana ta su ainihin ƙarya ce. Wa yadhkuru an Abi Darda'i radiyallahu anhu, an rawaito daga Abu Darda, inna lanakshuru fi wujuhi aqwamin wa inna qulubana latal'anuhum. Yace mu muna yaƙe wa bakunanmu, muna yaƙe bakunanmu a fuskokin wasu mutane. Ma'ana a gaban wasu mutane za mu ta yaƙe, muna ta buɗe baki, irin kana nuna kamar kai kana cikin jin daɗi, kana cikin farin ciki. Wa inna qulubana latal'anuhum, amma zukatanmu tana tsine musu. Ba dan halatta tsinuwa ba, amma haka ne ɗabi'ar ɗan adam. Lokacin da baka san abu, ai tsine masa kake yi a zuciyarka, amma ba wai dan tsino ta halatta ba. Ba a tsine wa ɗan adam sai a gurare kaɗan kamar da mun yi bayani a baya. Kuma ba a tsine mutum mu'ayyani, musulmi mu'ayyani bai halatta a tsine masa ba, sai idan to an tabbatar da tafiyarsa, halakarsa kan kafirci ko makamancin wannan. Wallahu a'lam. Saka na Abu Darda yana kamar yana ba mu misali ne na da mudaraci take. Ka shiga cikin mutane ba ka jin daɗin abin da suke ciki, ba ka da amincewa da abin da suke a kai, amma ka iya daurewa ka nuna musu ainihin kyakkyawar fuska, kana murmushi, kana dariya, kar ka fuska shanu, kar ka ainihin haɗa rai, kar ka ballantana ka kai ga zagin su ko cin zarafin su ko wani abu, tare da cewa zuciyarka tana jin cewa ba daidai suke ba. Wannan ba koyaushe ake yi ba, mun sani ana yin sani a gurin da yake hakan shine kaɗai zai kawo maslaha. Amma kana da iko, mata ka bayyana ra'ayinka, ka tabbatar da gaskiyarka, ka nemi mutanen nan masu dawo kan daidai, kan gaskiya. Wannan shine asali. Amma wannan ana yin sa ne a wasu gurare kamar yadda muka faɗa kuma kamar yadda za mu ji. Sai kawo hadisin Aisha, Allah ƙara da gare ta, wanda an yi shi a baya. Na Aisha ta ba Urwatu ibn Zubair labari annahu sta'dhana ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun. Wani mutum ya zo ya nemi iso, yana so shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala idhanu lahu. Sai Annabi ya ce ku ƙyale shi shigo. Fa bi'sa ibnul ashira aw bi'sa akhul ashira, amma dai wadarai da wannan dan dangi ko wadarai da wannan dan uwan dangi. Ma'ana danginsa ba su more dan uwa ba, iyayensa ba su more ɗa ba, amma Annabi ce a ƙyale shi shigo.
Amma sai faɗi wannan maganar a kansa don wanda suke a wajen su ji, su san waye shi, ko kuma taƙila abin da ke cikin zuciyarsa ne abin ya dame shi, Annabi sallama ya faɗa. Mun faɗi cewa dama akwai gwaran da giba take halatta, ko akwai gwaran da giba take halatta daga jiki akwai bayyana wa mutane don su guji sharrin mutum, don su san waye shi da sauransu. Falamma dakhala alana lahul kalam, to ga mudaratin nan da ya shigo, Annabi sai ya daɗaɗa masa magana, ya tausasa masa magana. A wani ne sanda zuwa, bismillah, ga guri zauna, ku kawo masa ruwa, masa ruwa. To me ya kawo ka? To ya iyali, ya kaza, ya kaza, to sannu, to Allah ya kiyaye, to Allah ba mu alheri. Shine kyakkyawan magana. Fa qultu lahu ya rasulullah, bayan ya tafi na shi sai take ce masa, ya manzan Allah, qulta ma qulta, ka faɗa abin da ka faɗa akan mutumin nan, ka ce bisa akhul ashira ko bisa ibnul ashira, thumma alanta lahu fil qawl, sannan kuma ka tausasa masa magana. Faqala ai Aisha, ya ce ke Aisha, inna sharran nasi manzilatan inda Allah, haƙiƙa mafi sharrin matsayin mutane a wajen Allah, man tarakahu aw wada'ahu an-nasu ittiqa'a fuhshi, wanda mutane suka rabu da shi, suka ƙyale shi da halinsa saboda tsoron alfasharsa, tsoron munanawarsa. Wataƙila in baka masa magana mai daɗi ba, ka ɗan nuna masa wani abu, in ya ɗauko ya mulmulo wata, ake cewa ko ya mulmulo wata mummuna, wata mai zafi, sai a fa maka ita, ko ya wani abu ta'asa, ko ya wata ɓanna ko makamancin wannan, ko ya fita waje je ta auli da ba da akan kai na faɗa abubuwan da suke baka san su ba, baka da labarin su. To wannan shine mafi sharrin mutane. Me Annabi ke so ya ce? Wannan mutumin yanzu a yanda yake a shirye yake, idan ba mu masa daidai ba, ya je yi wani abin da zai dawo a kanmu da ɓanna, zai ɓata mana tafiyarmu, zai ɓata mana zukatan mutanenmu, zai kawo wani labari mummuna ko ya ƙirƙira ko abin da ya kama da wannan. Shi yasa dan mu rabu lafiya, kada in bashi wata dama ta yin ɓanna, na kyautata masa magana. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan ainihin almudara din kenan. Annabi ya faɗi cewa mummunan mutum ne, amma kuma daga baya ya kyautata masa magana, aka tambaye shi kuma ya faɗi dalilinsa. Mafi sharrin mutane mutum wanda zai je ya dinga ainihin faɗan magana mummuna, shi yasa na kare ne masa kyakkyawan magana don mu rabu da shi lami lafiya. Mun karanta wannan hadisin a baya, kuma a lokacin mun tattaro hadisai shi da Ibn Hajar ya tattaro, ya ce ana kyautata zaton wannan mutumin Oye na tubi ne Hisn Alfazari ne, sahabi ne, ya kasance a farkon al'amari mutum ne mai ainihin wauta a jahiliyarsa, ya daɗe bai musulunta ba, kuma an yi fafata da shi, shugaban wata ƙabila ne babba, Fazara. Bal ya zo a wata ruwayar, na manta ko Ibn Hajar ya inganta ta, amma dai ya kawo ta cikin sharhinsa, cewa har sai da ya faɗo ta magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wannan yake kyakkyawar yarinyar fa, Nana shi tana zaune a wajen, ce wannan kyakkyawar yarinyar fa wace ce ita? Annabi ce mata ta ce. Yace to in kana so zan baka mata da tafi ta kyau, in kana so cikin mata na zan sakan maka ɗaya ka aura, ta fi wannan kyau. Kaga wannan ai wauta ce ko? Kuma Aisha tana jinsa, tana jinsa. To irin wannan abubuwan shi an san shi da su, mutum ne mai gaba gaba. Ya kasance a yaƙin Hunain yana cikin mutanen da Annabi sallama ya dinga ba su kyauta, ya dinga ba su kyauta, ya dinga ba su kyauta. Da aka samu ganiman nan mai yawa Hunain, Annabi ya dinga kyautatawa manya-manyan shugabannin kabilun Laraba, ya dinga ba su kyauta ba ji ba gani. Saboda me? Saboda kamar da Annabi faɗa wani hadisi, innahu ahmaqun muta', wawa ne amma ana masa biyayya, wawa ne amma ana masa biyayya. Kabilarsa babbar kabila ce, kuma yana da wauta, yana kuma da karamci, saka yana jagorantar su, amma kuma yana da wauta, kuma da kamar yadda faɗa wani hadisi yana da kaifin baki. Haka in ya fita daga nan yanzu da wata mummunan abu, komai zai iya faruwa. To haka ya daɗe a cikin wannan yanayin, amma dai daga ƙarshen al'amarinsa Ya gyaru, ya yi imani, ma'ana yana cikin mu'allafatu qulubun ake jan su. Ya bayyana imani, amma imanin dai ha yana ciki yana waje, ana ta ƙoƙari a jawo su a ciki, a jawo su a ciki. Da ƙarshe dai yayi jihadi har lokacin da aka yi ridda zamanin Abubakar, ya bar ɗaya cikin masu ainihin da'awar annabta, amma daga baya ya tuba kuma ya yi jihadi a tare da Sayyidina Umar, Allah kar da a gare shi. Saboda haka yana da wannan gaba gabar, yana da magana mai kaushi, Annabi sallama ya kare wannan abun. Saka wannan mutum ba munafiki ba ne ba, amma yana da halin da yake sai an kula da shi a tafiyar duk da za a yi da irin wannan mutanen, sai an kula da ire-iren su. Shi Annabi sallama ya kyautata masa a rabu da shi lami lafiya, kuma Allah ya taimake shi, wannan kyautatawar ta siye shi, daga baya ya tabbata a cikin musulunci, kuma ya mutu akan musulunci, kuma da martaba ta sahabbancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma halin mutum halin sa ne. Wannan shine adalci, wannan shine adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma adalci na masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahallu shahidi, idan Annabi sallama ya mu'amala da shi kadaran kada kadaran kada. Hadisi na biyu shi ma makamancin wannan ne, daga Abdullahi bin Abi Mulaika cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uhdiyat lahu aqbiyatun min dibajin muzarraratin bizahab. An yi Annabi sallallahu kyautar wasu kamar palmaran ake cewa riguna ne, ƙananan riguna daga ainihin na alhariri ne, an mata ado, an ci bakinta ko an sa mata maballi zirar, ana ce maballi a larabcin yanzu a zirar waɗannan, an sa mata maballi na zinare. Faqasamaha fi unas min ashabi. Annabi sallama wannan kyauta aka masa daga biladul ajam, ba kayan Laraba ba ne ba, kayan na alfarma da sarakunan ainihin Farisawa da sarakunan irin Habashawa da sauran suke amfani da shi, suna cewa ajam. To sai aka kawo Annabi sallama kyautar su da yawa. Faqasamaha fi unas min ashabi, sai ya raba wa wasu sahabbansa, ba ya raba musu dan su sa ba, tunda an san alhariri ba a sashi a musulunci, ko namiji bai sa alhariri, amma annabi na kyautar su kamar da zuwa a wata ruwayar har ya ba wa Umar, ya ce dan ka ainihin ya amfani da ita a wani abun ba, amma ba a sawa ba. Wa azla minha wahidan li Makhrama, sai ya aje ɗaya ga Makhramatu bin Nawfal. Makhramatu ibn Nawfal shi ma sahabi ne, dan kabilar Annabi sallallahu alaihi wasallama, na jiki ne sosai. Ɗansa mashhuri wanda ya tuni musulun shine Miswar ibn Makhrama, ko matashi ne cikin sahabbai, kuma ya daɗe da musulunta, ya zamanto aziz mai kima mai daraja a cikin Qurayshawa, kuma haka dan babansa babban mutum ne, babansa babban mutum ne. To shi baban shine Makhrama din, bai musulunta ba sai a Fathu Makka, yana tare da su Abu Sufyan, su Abu Jahal, a duk abubuwan da aka yi na ainihin rashin kyautawa a farkon al'amari kafin Allah shirya da shi ya zawo cikin musulunci. To shi ma ya kasance mutum ne mai jama'a, mutum ne mai baki, mutum ne mai ilimi, irin ilimi irin nasu, ya san Larabawa, ya san nasabar Larabawa, ya san gidajen Larabawa, ya san tarihin duka Ƙuraishawa, yana cikin mutanen da ake karɓan ilimin ruwaya na tarihin Larabawa da yawa a wajensa, musamman su mutanen Makka Ƙuraishawa. To ya kasance yana da irin wannan halin, idan ainihin ya samu dama akan mutum ya faɗi magana, to magana ta kwaɗe sai ta tayawo, sai a karɓe ta, sai ta tayawo a cikin mutane, tunda babba ne mai ilimi sai a karɓe ta. To shi Annabi sallama ya kafa kafa da shi, duk abin da aka samu irin wannan Annabi sallama yana adanawa saboda irin wayannan mutanen, wani sai a haka ake samun kansa. Saka Annabi sallama sai ya aje masa wannan kyautar. Saboda haka Makhrama Annabi sallama sai ya aje masa wannan abu, da alama manzo sallama ya yi tanaji na musamman. Annabi sallama ya san cewa yana buƙatar irin wannan abubuwan, to don a samu kansa ire-irensa Annabi sallama ya aje masa kyauta. Shine ce wa azala minha wahidan li Makhrama, ya aje Makhrama wani abu daga cikin wannan abubuwan. Falamma ja'a, lokacin da ya zo, ƙala sai ce khabba'tu hadha laka. Annabi sallama cikin murnarsa ya taho yana ce masa na aje maka wannan, na aje maka wannan, mana ɓoye maka wannan ma, mana cikin kyautar din da na yawan mutane kai na ga na tuno da kai na aje maka wancan musamman ga tana. Qala Ayyub bi thawbi annahu yurihi iyahu. Ayyub cikin masu ruwaya Sakhtiyani kenan, sai yake nuna musu Ma'ana qala Ayyub bi thawbihi, sai ya ɗauko shi Ayyub kamar sai yake nuna musu da rigarsa, annahu ya wuce annabi yana nuna mashi wannan abin da ya aje mashi. Kamar da zo a tarwayar Annabi sallallahu ya fito da shi ko akan kafadarsa ko fito da shi akan hannunsa, yana jiyo muryarsa sai ya fito waje. Annabi sai ya fito da shi yake ce masa khabba'tu laka hadha, na aje, na ɓoye maka wannan ne. Wa kana fi khuluqihi shay'un, shine mahallu shahidi. Ya kasance a ɗabi'arsa, a halinsa akwai wani abu. Wata ruwa ta ce wa kana fi khuluqihi shiddatun, akwai tsanani a cikin ɗabi'arsa da halinsa. Shi yasa Annabi sallama ya yi masa haka. A nan babu irin magana cewa annabi ya magana a kansa a wannan ruwayar. Akwai wasu ruwayar da suke nuna haka, amma shi Bukhari mai sai ya zaɓi wannan ruwayar? Shi a fahimtar Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yana ganin cewa Makhrama shine mai wancan abin na sama. Makhrama shine mai wancan kissar ta bi'isa akhul ashira ko ta bi'isa ibn al-ashira. Sai ka yana so ya fassara maka waye wancan mutumin da aka ɓoye, shine Makhrama. To amma Ibn Hajar abinka da ka'idar malamai, kam tarakal awwalul akhiri, da yawa na farko yana barin abin da na ƙarshe zai zo ya gano ya samu. Shi Ibn Hajar ya rajjaha da hujjoji da ƙarfi cewa wancan hadisin ba Makhrama ake magana ba, Uyainatu bin Hisn Alfazari ake magana. Shi kuma na da nasa kissar daban, shi wannan tasa kissar daban. Shi ma mun yi wani abu mai kama da haka a baya, cewa shi ma Annabi sallama yayi magana a kansa, amma yana ba shi kyauta ta musamman, yana ba shi kyauta ta musamman. Mu kula da wani abu, hali wani lokacin ɗabi'a ba ta zuwa daidai da imanin mutum. Za ka samu mutum mai imani, wani ma mai yawan ibada, sallah ta nafila, azumin nafila, sadaka, wataƙila malami mai ba da ilimi, mai raba ilimi, amma kuma fi khuluqihi shay'un, a ɗabi'arsa, a mu'amalarsa akwai wani abu. Kuma za ka samu mutum kuma wani mutum mai kyakkyawar ɗabi'ar, mai kaza mai kaza, shi kuma fi dinihi shay'un, shi ma aka zama addinin shi ma akwai tawaya. Amma dan adam dai ai haka yake, ko tara yake bai cika goma ba. Amma wanda Allah ya bai haɗa masa guda biyu, kowa ya san cewa ya fi falala, ya fi matsayi. To ta cikin sabbin manzon sallama akwai irin wannan kashe-kashen, ba wani abu. Saboda mu za mu koyi da su ne akan abin da suke na alkhairi. Inda muga raunin mutum sai mu ce radiyallahu anhu wa afa anhu, ko Allah masa afuwa, Allah ƙara da a gare shi, ya yafe masa, shikenan. Amma aka zo ana sa matsayi da darajoji a cikin sahabbai, dama an san gida gida ne. La yastawi minkum min anfaqa qabla al-fathi wa qatal, ba ɗaya suke ba, wasu sun fi wasu. Saboda haka wannan mutanen guda biyu kowanne akwai wani abu a ɗabi'arsa, ko kaifin baki, ko yana son a masa kyauta, amma nan bai wuce, ma'ana bai hana ya zamanto yana da falla irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, cewa sun ga annabi, sun kwashi alkhairi a hannun annabi, su ne almajiran annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, su suka ɗauko dakon addini suka kawo mana a hakan. A hakan kowanne yana da wani dauri da wata gudunmuwa da ya bayar a cikin yada addinin Allah subhanahu wataala, ko da lafiyarsa, da kirjinsa, da jininsa, ko da kuɗinsa, ko da iliminsa, kowa da akwai abin da Allah Ubangiji ya hore masa. Kuma haka Allah Ubangiji ya musu kuɗin goro ce radiyallahu anhum wa radu anhu adalahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya amince da su, ya yarda da su, ya gafarta musu, alkhairun su ya fi kurakuran su yawa. Shine abin da mu muke da aqida akan sa. Amma mu shahidi a wajen mu shine dama shi ilimi mai ma'anarsa da na gaba ake gane mai zurfin ruwa. Wannan abin da suke yi shi mu shi za mu gani da daidan su mu ɗauka, kuskuren su mu gane. Shine abin da mu yake ilimi a wajen mu. Shine sa Imam al-Bukhari yake kawo mana abubuwan, kuma yake fassarawa da sahabbai ne, kuma sahabban ya je wani wajen ya ce Allah ya ji da su, ya amince da su. Shine adalci na Ahlus sunna. Su wancan mutanen batattu, Allah ka tsare mu da bata baki ɗaya, su zuciyarsu sai ta yi kunci, tunaninsu sai ya kunci su gane haka cewa al-imani yazidu wa yanqus. Akwai imani A, akwai B, akwai C, akwai D, akwai har zuwa Z. Ko matsayi matsayi na imanin. Khawarijawa, in ji Ibn Taymiyya, sun tsaya akan cewa imani jumla ɗaya ne, dundurundun abu ɗaya ne kawai, ko dai ka shiga ciki duka ko kuma ka fita ciki duka.
Haka suke cewa. Saka murtakibul kabira kafir, wanda ya sha giya, wanda ya zina, wanda ya sata a wajen su kurin kafiri ne. Mu'tazilawa su ma shigen haka suke tafiya akai, sun ce a duniya sunansa fasiki, amma an je lahira duk wanda ya aiki babban zunubi, ya aikata babban zunubi, dan wuta ne, khalidan mukhalladan fiha, ba zai fita ba. To ya za a haka? Su ma yan shi'a su kuma sahabban annabi kada suke wannan lissafin. Duk sahabin da a wajen su yayi wani abin da su a ganin su ba daidai ba ne ba, ko da gaskiya ne yayin ko ba gaskiya ba ne bai yin ba, inda su suka ruwaito cewa wannan sahabin yayi laifi kaza, to shikenan ya zama kafiri, ya yi ridda, ya saba wa Allah, ya zama dan wuta. Saka ba wanda ya rage sai yan gidan Annabi Ali da ƴaƴayensa, sai masu goya musu baya da su shi mutum bakwai ba. In ka hada baki dai mutum 12 su ne kada yan aljanna a cikin sahabbai, la mata wala kaza. To Ahlus sunna, ahlul islam as-sahih, su ne suka ce a ba haka abin yake ba. Ai shi musuluncin nan hawa hawa ne, imanin nan hawa hawa ne, sahabbantakan ma hawa hawa ce. Amma kowa duk wanda zan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gaban sa ya almaji ta yi imani da shi kuma ya mutu akan haka, ko me yayi sunansa dan aljanna. Amma mun san akwai hawa hawa, akwai kurakurai a ciki, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Allah ma ya faɗa cikin Alqur'ani, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, a cikin ku akwai wanda suka je yaƙin nan saboda san duniya, a cikin akwai wanda suke san lahira. Allah ne ya faɗa. Amma duka Allah ce thumma
صرفكم عنهم ليبتلي.
liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Eh, godi ya biya muku shikenan. Ya san da hakan amma ya kaza. Saka mu abin da muka ɗauka shine daidai ayi aje ta a matsayin daidai, a rating ɗinta yadda ya kamata, kuskure ma a rating ɗinsa yadda ya kamata, sai a zauna lafiya. So wannan babban darasi ne wajen mu'amala da mutane, shine mudara ce da Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yayi babi domin sa. Amma dai babban abu a ciki shine cewa babu ƙarya. Annabi sallama ba zai musu ƙarya ɓaro-ɓaro ya canza wata haƙiƙa ya ce fari baƙi ne ko baƙi fari ba ne ba. Amma dai dan ka nuna mutum farar-faran da kyakkyawan magana, inda an je wani level, an je wani matsayi kuma magana dole ta fito fili. Annabi zai hau kan mimbari ai ya faɗa domin su, ma balu aqwami, me yasa wasu suke cewa suke yin kaza? Annabi sallallahu yana wannan faɗa. Zai zo ya ce wanda ya kaza zai shiga aljanna da wuri, wanda ya kaza ba zai shiga aljanna ba, zai samu kanshin ta ba. Duk da su yake aiko, ai ba da muka da annabi faɗa ba, dan su yake faɗa. Saboda akwai guri da gaba ta gyara da nasiha, ko kuma gurin da yake na mu'amala a zauna lafiya da mutane. Allah ya jarabe mu da zama da kafirai da fasikai da makamantansu da 'yan bid'a hawa hawa, kuma ba mu da ƙarfin da za mu hana mu sa a lokaci guda. Za kana buƙatar ka san level ɗinka, ka san matsayinka, ka san kuma yadda za ka yi mu'amala da mutane don a samu hanya mai ɓullewa. Don gobe an haɗu a iya gaisawa, ka jefa kalma ɗaya ta musulunci, ka jefa kalma ɗaya ta nasiha, ka jefa kalma ɗaya ta faɗa, kai shawara. Amma an karfa ƙofa da wuri, to zai zamanto kai ma ɗin da ƙarshe abin kai ma zai maka zafi, ƙarshe inda za ka sa kanka. Allah abin ya samu dace, abin da muka dace Allah ba mu ladansa, kurakuran mu Allah ya gafarta mana da yafe mana, Allah ba mu ikon aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, kurakuran mu Allah shi yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah abin ya sa aljanna ce makoman mu, Allah abin ya kyauta mana rayuwar mu ta duniya kafin lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.